Wato a cikin shirin za a ji cewa a karon farko bayan shekaru 5, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa birnin Beijing na China domin tattaunawar diplomasiya. An cima sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta sa'o'i 72 domin shigar da kayan agaji Sudan. A Najeriya, yayin da ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau suka gudanar da zanga-zanga kan yawaitar sace-sacen 'yan makarantarsu domin kuɗin fansa, shugaban jami'ar ya magantu.
Kowa sai ya taking responsibility. Ba a taɓa shiga cikin makaranta aka ɗauki kowa ba. Babban challenges ɗinmu, ɗalibanmu more than 95% waje suke, ba su da wurin kwana.
Za kuma a ji yadda rashin ingancin iska ke barazana ga rayuwar mazauna jihar Legas, abin da ke kai ga ana rasa rayuka. A filin taɓa kiɗi taɓa karatu kuma mun samu tattaunawa ne da wani Farfesa Bature da ya ji Hausa kamar jakin Kano.
Ko a ƙasar Hausa ana ce min Sani, wani malamin Hausa shine ya bani sunan Sani da da can. Na iya ci a ɗan wake, ina jin daɗin ɗan wake. Da kuma za a iya cewa al'adar hira.
To madalla, sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa birnin Beijing domin tattaunawa a daidai wannan lokaci na tsananin dangantaka tsakanin China da Amurka. Wannan shine karo na farko da wani jami'in diflomasiyyar Amurka ke ziyartar China cikin shekaru 5. Kafin wannan lokaci, Amurka ta fasa irin wannan ziyara bayan gano wani balan-balan na leƙen asirin China da ke shawagi a sararin samaniyarta.
It is quite crucial for the world, really, that
Wakilin BBC ya ce tattaunawa tsakanin waɗannan manyan ƙasashe na da mahimmanci sosai ga duniya. Daga cikin batutuwan da Amurka ke son a tattauna a yanzu akwai batun Ukraine da kasuwanci da haƙƙin ɗan adam da kuma matsalar ta'ammali da ƙwayar fentanyl. Amma jami'an Amurka na cewa babban makasudin wannan tafiya shine batun daidaita alaƙar su. China dai na ɗiga ayar tambaya kan ko Amurka da gaske take. Da safiyar yau Lahadi ake sa rai sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta na wucin gadi da aka cimma tsakanin ɓangarorin dakarun da ba sa ga maciji ta soma aiki a Sudan. A jiya Asabar aka sanar da cimma yarjejeniyar ta tsawon sa'o'i 72 wanda masu shiga tsakani, wato Saudiyya da Amurka, suka sanar. Sojojin Sudan da dakarun karta kwana na RSF sun amince su tsagaita wutar ne domin ba da damar shigar da kayan agaji ga fararen hula. Makamanciyar wannan yarjejeniya a baya ba a wani mutunta ta ba.
The United Nations has said 25 million
Wakilin BBC ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum miliyan 25, sama da rabin al'ummar ƙasar kenan, na cikin buƙatar agaji. Ma'aikatar lafiyar Sudan ta ce an kashe sama da mutum 300,000 tun soma wannan yaƙi a watan Afrilu. Sojoji a Uganda sun ce suna farautar mayaƙan da suka kai hari kan makaranta a ranar Juma'a cikin dare tare da kashe mutum 40, akasari ɗalibai. Maharan da aka bayyana da 'yan tawaye na ƙungiyar jihadi da ake kira ADF sun kuma yi garkuwa da ɗalibai shida kafin su tsere ta iyaka zuwa cikin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. An soki sojojin Uganda kan gaza kula da makarantar wanda ke unguwar da ke tsakiyar sansanonin soji a kusa da iyaka.
I want the security to tell us where they were when
Wata uwa kenan take cewa ina son in san jami'an tsaro su faɗa mana suna ina aka kai wannan hari da kashe mana yara. Wasu daga cikin ɗaliban ƙona su aka yi har mutuwa bayan cinnawa ɗakunan kwanan su wuta. Wasu kuma a ƙoƙarin tserewa aka bindige su. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Mali na gudanar da zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulki wanda zai ƙunshi shirin mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya na mulkin fararen hula. Sojojin da suka aikata juyin mulki a shekara ta 2021 sun amince su miƙa mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnati a farkon shekara mai zuwa. Daga cikin dokokin da aka yi wa kwaskwarima a sabon kundin tsarin mulkin akwai ƙara yawan 'yan majalisar dokoki a faɗin ƙasar. Masu suka na cewa hakan zai baiwa shugaban ƙasa ƙarfi da yawa, sannan sojoji ba su da ikon sa ido da kuma yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima. 'Yan sanda a Angola sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa gungun mutanen da suka fito suna zanga-zanga kan wato ƙarin farashin man fetur a ƙasar. Dubbai sun fantsama kan tituna a birnin Luanda da sauran manyan birane. Angola da ke ta biyu a arzikin man fetur a Afirka ta zabtare kuɗin tallafin da take bayarwa a fetur a watan da ya gabata, lamarin da ya ninka farashin a gidajen mai.
'Yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula sun ce an gaggawa wajen cire tallafin, tare da kira ga 'yan sanda su daina amfani da ƙarfi kan masu bore. A makon da ya gabata mutum biyar aka kashe lokacin da 'yan sanda suka buɗe wuta kan direbobin tasi da babura da ke zanga-zanga. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu soma rahotannin daga Sudan, inda ɓangarorin da ke gaba da juna a yaƙin basasar Sudan suka amince da sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na tsawon kwanaki 3 wadda ta soma aiki da safiyar yau Lahadi. Wannan labarin ya fito ne a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da masu shiga tsakani suka fitar, wato Saudiyya da Amurka. Haka kuma matsayar da suka cimma na zuwa ne bayan wani hari da aka kai ta sama wanda ya yi kashe mutane da dama, ciki har da ƙananan yara. Daga Washington ga fasarar rahoton David Willis.
Yarjejeniyar da aka cimma tsakanin wakilan sojojin Sudan da rundunar sojin ko ta kwana ta RSF ya biyo bayan ɗaya daga cikin ƙazamin faɗa da aka gwabza tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan ɓarkewar rikicin watanni 2 da suka gabata. Jami'ai sun ce wani hari da aka kai ta sama kusa da wani sansanin sojoji a Khartoum, babban birnin ƙasar, ya sanadin mutuwar mutum aƙalla 17, ciki har da yara biyar. Haka kuma an samu wasu rahotannin hare-hare ta sama a kwanakin baya-bayan nan. Ɗaruruwan mutane ne suka rasa rayukansu tun bayan barkewar rikicin, sannan an tilastawa miliyoyin mutane tserewa daga gidajensu, inda wasu daga ciki na samun mafaka a ƙasashe makwabta. Sai dai faɗan da ake gwabzawa a cikin ƙwaryar birnin da kewayensa ya haifar da durƙushewar ayyukan kiwon lafiya tare da katsewar wutar lantarki da ruwan sha. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum miliyan 25 a cikin ƙasar na buƙatar kayan jin ƙai a halin yanzu, wato kusan rabin al'ummar ƙasar Sudan kenan. Yarjejeniyoyin tsagaita buɗe wutar da aka cimma a baya sun ba da damar kai wasu kayan agaji, sai dai duk da cewa wasu lokutan sun sa faɗan ya lafa, amma sun kasa shawo kan rikicin gabaki ɗaya.
An gaida Raliya Zubairu da fassarar wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, hukumomin jami'ar tarayya ta Gusau a jihar Zamfara sun nemi a samar wa ɗalibai ɗakunan kwana domin magance yawan garkuwa da ɗaliban da ake yi domin kuɗin fansa. A ranar Asabar ɗaliban sun gudanar da zanga-zanga tare da tare babbar hanyar Funtuwa zuwa Gusau domin nuna fushinsu kan yawan garkuwa da 'yan uwansu ɗalibai da 'yan bindiga ke yi. Wannan ya biyo bayan satar wasu ɗaliban jami'ar ta Gusau guda biyar a ranar Juma'a. Sai dai shugaban jami'ar, Farfesa Ma'azu Abubakar Gusau, ya ce ana satar ɗaliban ne a gidajen da suka kama a wajen jami'ar, kasancewar babu ɗakunan kwana a jami'ar, kamar yadda ya shaidawa Awal Ahmad Janyau.
Babban abin da an matsala shine ɗalibi saboda son sauƙi. Tunda al'ummarmu al'umma ce wadda muna da talauci ƙwarai da gaske. Son sauƙi sai ɗalibi ya je can wani wuri nesa ba a kusa ga abun nan ba. Su je kila ba su wuce su uku ko mutum biyu. Amma dai mu abin da a babban abin damuwa ta har dai ni da mataimaka na makaranta, me yasa ko da yaushe sai dai ɗalibin mu ko staff ɗina? Yana ɗaya daga cikin abin da muke ta tambaya.
To kamar me kake nufi da tambayar?
Kamar me yasa in na wasu bai faruwa sai dai ɗalibi na ko da yaushe sai dai ka ji an ce an kama ɗalibata ko an kama ɗalibi na ko an kama staff ɗina.
Kenan har cikin makaranta yake shiga ɗauki ɗaliban?
Ba a taɓa shiga cikin makaranta aka ɗauki kowa ba. Ba a taɓa shiga. Babban challenges ɗinmu a cikin makaranta shine ɗalibanmu more than 95% waje suke. Ba su da wurin kwana.
Kenan idan sun fita tsaronsu ya fita haƙƙin jami'a.
To, ga lokacin ai ba hakkina ba ne, sun riga sun hito. Ka je can kilomita 20 da wani abu ka ɗauki gida haya. Mu a makaranta me a hakkinmu da kai?
Idan ɗalibi ya fita sai dai ya samarwa kansa tsaro a gidan da ya kama.
A'a, in ɗalibi ya hita, idan wuraren da muka yi identifying ne ko su gwargwado muna masu iyakan namu ƙoƙari, mun san da wani da wani suna cikin wanga gidan. Kuma muna aza mutane su ba su san su ba. Muna aje mutane masu kaya, ba dole sai da uniform ba. Sannan muna aje namu security a wurin. Tunda ko last time abin da ya faru ai akwai security ɗin wanda sai da an ka ji mai an ka ɗauki ɗaliban da za a ɗauka.
Sannan hostel ɗin nan ba namu ba ne, ba na makaranta ba ne, amma dai saboda ɗalibanmu ne dole duk abin da za mu yi sai mun yi don ya kasance mun tabbatar ɗalibanmu da a safe a zo a yi karatun nan.
Gashi yanzu ɗaliban nan har sun fara fusata, sun fito su yi zanga-zanga. Wani mataki yanzu hukumar jami'a ta ɗauka?
Na farko dai dole sai mun yi haƙuri, sannan kowa sai ya taking responsibility. Su kansu su san cewa ba ko ina ne za su je su zauna ba. Mu kuma a shugabanni mu yi iyaka ƙoƙarinmu duk inda suke zaune mu yi ƙoƙari mu yi identifying cewa ga inda suke zaune, kuma mun san cewa suna zaune a wurin nan. Saboda abin da mun ka lura, akwai ma waɗanda ba ɗalibai ba ne amma suna nan tare da su, irin wanga abun shi suke jira. Sannan mu a namu mataki a management tun ba yau ba mun kai report ko ina, duk inda ke da hakki mun kai rahoto cewa na farko dai ba mu da wurin kwanan ɗaliban nan, ba mu da inda za mu sa su, sannan ba mu iya ba kowa wannan security da ake magana. Wannan ba hakkin mu ba ne, hakki ne na ƙasa baki ɗaya.
Shugaban Jami'ar Tarayya ta Gusau, Farfesa Ma'azu Abubakar Gusau kenan. To, jihar Legas, cibiyar tattalin arzikin Najeriya, na ɗaya daga cikin biranen Afirka mafi arziki da suka samu ci gaba da bunƙasa cikin sauri. Amma haɓakar birnin na iya kasancewa da tsada da haɗari mai yawa. Ƙaura zuwa cikin birnin yana tasiri ga rayuwar mazaunansa. Jihar na fama da rashin ingancin iska wanda ke haifar da cututtuka da mutuwa da wuri. Daga Legas ga fasarar rahoton wakiliyar BBC Azizat Olaoluwa.
Sumbo Olani wata mai fasahar zane-zane ce da ke zaune tare da danginta a Surulere a birnin Lagos, ɗaya daga cikin biranen da suka fi fuskantar gurɓatar muhalli, inda gurɓatar yanayi ke tsakanin ma'auni sau 6 zuwa 10 mafi girman mataki da Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayar. Rahoton Bankin Duniya na shekara ta 2022 ya nuna cewa mutane 30,000 ne ke mutuwa duk shekara a Lagos sakamakon cututtuka masu nasaba da gurɓatar yanayi, ƙone-ƙonen sharar gida a sararin Allah da tashin ƙura da hada-hadar masana'antu da cunkoson ababen hawa da motoci su ne manyan abubuwa da ke haddasa gurɓatar iska. Bayan karanta rahoton, Sumbo da iyalanta sun ɗan yi gyara ga tsarin rayuwarsu ta yau da kullum.
I guess because it's not something that's tangible. Think or it's something that should be disregarded.
Ina tsammanin saboda ba wani abu ba ne da ake iya gani ba. Ba za ku iya ganin ainihin munin abin ba. Kuna tsammanin cewa abu ne da za a iya watsi da shi?
Totally reduced how
Mun rage gaba ɗaya kan sau nawa muke kunna janareta. A cikin watan da ya gabata mun kunna shi sau ɗaya ko sau biyu kawai. Muna duba sauran hanyoyin amfani da makamashi mai tsafta kamar hasken rana.
Sumbo ta bi sahu ta hanyar shiga ƙungiyar da ke fafutukar rage gurɓatar muhalli a manyan biranen Afirka. A shahararriyar kasuwar ta Yosho da ke tsakiyar birnin Lagos, ɗan wannan ƙungiya sun yi tattaki ɗauke da alluna da ke ɗauke da rubutu cewa gurɓatacciyar iska na kisa. Suna amfani da na'urori masu auna ingancin iska da ake shaƙa cikin unguwannin birnin da kuma wayar da kan jama'a. Bayan wannan tattaki sai na ziyarci gidan Waziri da ke Yaba, inda yake da sauƙi a shaida yadda lamari yake kusa da gida.
And adults, grown up, the aged people are more vulnerable to.
Waziri ya ce yara da manya da tsofaffi ne su ne waɗanda gurɓatacciyar iskar ta fi yi wa lahani, saboda numfashinsu na da rauni.
My neighbors usually put the generator directly beneath our window.
Ya ce makwabcina na kan kunna janareta a ƙarƙashin tagar mu, don haka muka yanke shawarar rufe tagar saboda hayaƙin da ke fitowa daga janareta.
Umar Shehu 'Yan Leman kenan da fassarar rahoton Azizat Ola Oluwa. Da haka agogon ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a birnin Legas da ke Najeriya da mai a jamhuriyar Nijar, 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta wasu labaran da muka wallafa. To a cikin shirin an ji cewa an cima sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta sa'o'i 72 domin shigar da kayan agaji Sudan. Yanzu ga Haruna Shehu Tangaza da filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. A shirin namu na wannan makon za mu kawo muku wata hira ce da editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko ya yi da wani farfesa a fannin nazarin zamantakewar ɗan adam da kuma al'adu a jami'ar jihar New York ta Amurka, wanda bature ne gaba da baya, amma kuma ya ji Hausa kamar jakin Kano, da ya kawo mana ziyara a nan sashen Hausa na BBC. Don haka bari in barku da shi domin ya gabatar da kansa.
To, sunana Rudolf Gaudio, amma ana ce min Rudy, ko a ƙasar Hausa ana ce min Sani. Wani malamin Hausa shine ya bani sunan Sani da da can da na fara koyon Hausa. Kuma ina zaune a New York City a ƙasar Amurka. Farfesa ne a jami'ar jihar New York. Kuma ina koyar da masanan halayyar ɗan adam da al'adu, anthropology da Turanci, a wannan kwalejin.
To, wani zai yi mamaki ya ji Malam Sani ko Rudi ko Rudolf duka dai kai ne yana Hausa haka raɗau. Kamar in ka bi da mu shekarun baya, ya aka yi ka koyi Hausa ma tukuna?
To, akwai ɗan tarihi haka. Sanda na fara digiri na farko, ba Hausa nake koyo ba. Na fara koyon harshen Rasha a lokacin. Kuma digiri na farko shine a al'adun da suka shafi irin al'amuran Rasha, al'adun Rasha da harshen Rasha. Amma ina gama wannan karatun.
Kana gama digirin farko?
Ina gama digirin farko, kai na fara sha'awan wasu al'adun irin duniya, musamman a Afirka. Muna akwai a jami'ar mu a lokacin.
Wace jami'a kenan?
Yale University, jami'ar Yale.
Okay. A can Amurka ɗin.
A can Amurka. So, na jami'ar Yale, ina gama digirin farko na al'adun Rasha. Sannan na fara jin sha'awan al'adun da harsunan Afirka. Kuma a lokacin ana koyar da su harshen Swahili. Shine na farko da a cikin harsunan Afirka. Sai daga baya an ba ni dama in zaɓi wani harshen Afirka. Irin kyauta.
Ba sai ka biya kuɗin karatu
ba. Ba sai na biya ba. To, akwai wannan harshen Hausa. Kuma a lokacin gaskiya ban san Hausa menene, ina
A ina Hausawa suke ba.
A ina suke.
Kawai dai ka gani a littafi an ce
Na ga shi Hausa. Sai na ga to Afirka ta Yamma. Na ce to yana da kyau tunda Swahili
gabashin Afirka ne.
Na gabashin Afirka. To wannan yammacin Afirka. Na ce to yayi kamar balance haka. Na ce to sai na fara koyon wannan. Kuma wannan malaminmu sunansa Salisu, shi ne ya bani sunan Hausa.
To kamar a jami'ar Yale ɗin ka fara koyon Hausa ko a ƙasar Hausa ka fara koyon Hausa?
A jami'ar Yale. Ban taɓa zuwa Nigeria ko Afirka, ban taɓa zuwa ba. Ina koyon harshen Swahili, sannan kuma na fara koyon Hausa.
A wace shekara kenan?
Na fara koyon Hausa 1986. A lokacin na yi kamar wata 3 na koyon Hausa, ban ci gaba sosai ba. Sai daga baya na fara digirin biyu a jami'ar Columbia ma a al'amarin ƙasashen duniya, International Affairs. Shine na ci gaba da Hausa ta. A lokaci ɗaya Hausa da Swahili nake yi. Kuma a lokacin Swahili nawa ya fi Hausa ta irin a bakina.
Yanzu, har yanzu kana jin Swahili?
Ina ji, amma yanzu Hausa ta fi Swahili sosai.
Saboda ka san ni ma na ɗan iya Swahili kaɗan. Saboda ka san akwai harshen, akwai sashen Swahili.
Haka ne.
To kuma a London daga teburin sashen Hausa sai teburin sashen Swahili. To gefe mu maƙwabta ne.
To vizuri sana.
kuma da yake Sawa sawa. Salama sana. Habari yako?
Habari gani?
Ka gani ni ma na ɗan abin nan, 'yan gaisuwa haka. Da 'yan irin abincinsu haka.
Haka ne.
Ugali, ka san ugali?
Ugali shine kamar tuwo.
Kamar tuwonsu.
Haka ne. Ko kamar tuwon masara haka?
Eh, tuwon masara ne. To yanzu mu ci gaba da batun Hausar taka. To lokacin ka fi jin Hausa akan Swahili?
A lokacin na fi jin Swahili akan Hausa a lokacin ba.
A lokacin.
Amma a lokacin na san Na fara zuwa Afirka a ƙasar Swahili.
Wace ƙasa kenan? Nairobi, Ka je ko Tanzania?
Kenya. Kenya. Na yi wani course ɗin harshen Hausa, a harshen Swahili A Kenya wata 2.
A can. To amma da yake a Amerika ka fara koyon Hausa, kamar to yaushe ka zo Najeriya ka ƙara inganta Hausarka?
Na fara zuwa Nigeria 1991, farkon zuwa na Nigeria. Kuma a lokacin ina karatun digiri na uku a ilimin harsuna, linguistics. Kuma a lokacin tun kafin na fara zuwa Nigeria na san ina so in yi bincike na a nan ƙasar Nigeria tun kafin na fara zuwa.
Na gane. Wato da ka fara koyon Hausa sai ka ji sha'awar harshen, ka ce to bincikenka na gaba a ƙasar Hausa za ka yi.
Yes. Kuma na san tunda na zauna a ƙasar Swahili, ƙasar Kenya, kuma na ga irin jama'arsu akwai ban sha'awa, akwai tarihi, irin ma'amala da suke da 'yan Afirka da irin cikin Afirka da kuma tekun India da irin ƙasashen Larabawa. Kuma wannan ya kawo irin
Wato al'adunsu sun zo sun ƙara inganta yanayin abin nan da mu'amalarsu da jama'a.
Eh, Shi ne. Kuma wannan ya bani sha'awa. Sannan na zauna a Sudan, an bani dama in je Sudan. Na zauna wata 3 kuma na ga wani
To ban sani ba, da ka je Sudan ka haɗu da Hausawa a Sudan? Ka san akwai Hausawa da yawa a Sudan.
Kaɗan. Kuma a lokacin na iya Hausa kaɗan. Ba sosai ba, da yawa ba. Amma akwai wani abokina ɗan Sudan, kuma na gaya mishi cewa na maganar Hausa kaɗan. Kuma shi, "Ah, kana maganar Hausa? Muna da Hausawa a nan."
Eh, dama.
Sai ya kawo mun wani kaman zangon su haka.
Eh, zangon Hausawa a can.
A ya sunan garin? Wad Madani.
Eh,
Shi dan Wad Madani ne. Kuma ya gayyace ni saboda ana yin sallah a lokacin. Eid al-Fitr ana yi. Shine na kai musu ziyara. Na ga wata yarinya Bahaushiya. Ya ce da wannan Bahaushiya ce. Ya ce yana min turanci. Amma ya ce wannan Hausa girl Bahaushiya ce. Ya ce to ina kwana? Sai ce ha? Wadda a can Sudan yawanci ba sa iya Hausa. Larabawa ne.
Larabawa ne, eh.
Ko Hausawa ne, Hausawa da suke can duk suna jin Larabci.
Larabci.
Sai su ne suke Hausa.
Wato ta kalle ka ta ga Bature ta ce a.
Ah, wannan ya iya Hausa haka. Amma wannan ya jawo sha'awa akan irin rayuwan musulman Afirka.
Na gane.
Kuma na san ƙasar Hausa babban ƙasa ce ta musulmai na Afirka ta Yamma. Shi ne to dole Na zo.
Sai ka zo Najeriya. To ba mu labarin yadda ka zo Najeriya. Da ka zo Najeriya ina ka fara yada zango?
Na zo tare da wasu a ɗalibai da 'yan Amerika ne.
Duka kuma lokacin suna koyan Hausa ne su ma?
Duk suna koyon Hausa.
Kamar ku nawa?
15.
A lallai suna da yawa, eh.
Ko shida. Ɗaya daga cikin mu ɗan Holland ne.
Na gane.
Amma saura da Amerika.
Duk 'yan Amurka ne. Kuma duka ɗaliban Hausa ne.
Hausa. To akwai wani scholarship da gwamnatin Amerika take bayarwa.
Tallafin karatu.
Fulbright. Shirin Fulbright shine aka tara ma ɗalibai 15. Aka kawo mu a Kano. Kuma a lokacin
Wace shekara kenan, za ka iya tuna shekarar?
Eh, 91, 1900.
Lokacin ana mulkin soji kenan a Najeriya.
Yes, lokacin Babangida.
Eh. To da kuka gan ku a Kano, kamar me ya fara ba ku sha'awa da kuka shiga Kano misali?
Kano. To a lokacin inda muka zaune, inda a gidaje muke a unguwar Gadon Kaya.
Aka sauke ku. Gadon Kaya, eh.
Kuma akwai ƙofa irin na tarihi haka na birni sabo
Na shiga birnin Kano, eh.
Kuma irin wannan ƙofofi
Ƙofofin Sun ba ku sha'awa.
sun bani sha'awa.
Da kuma da yake ƙofofin suna da tarihi sosai. Ƙofar Mazugal, Ƙofar Na'isa, Ƙofar Nasarawa,
Ƙofar Nasarawa, Ƙofar Wambai, Ƙofar Ruwa.
Ƙofar Wambai, Ƙofar Ruwa. Ashe baka manta da su ba.
Wai ai kana lissafi shine ya
Ka ƙara fara tunawa haka da sauransu.
ya ƙara tunanina.
To kamar da kuka je Kano,
A Bayero, a jami'ar Bayero aka koyar da mu.
Aka koyar da ku. To daga nan sai Hausar ka sai tana ta ƙara haɓaka haka ko?
Ta fara, amma ba gaskiya mu 'yan Amerika 15 muna ma'amala da junansu.
Kuma a jami'a ɗalibai sun iya Turanci, duk sun iya Turanci. Shine mun ci gaba amma ba sosai ba.
Eh, wato da kuka zo kun ɗauka za ku koyi Hausa sosai. To amma da yake yawancin ku ɗalibai da Turanci kuke magana, Ingilishi, sai ya zamto ba a yin Hausar sosai.
Shine matsalar mu, ba mu kawai ba. Kowa in yana zo Nigeria, yana so ya koyi wani harshen Nigeria, ko ba Hausa ba, ko Yoruba, ko Igbo. Turanci ya watsu. In ka je kasuwa, wani yana so ya sai maka wani abu. To baya so ya zauna, wasu suna so, amma gaskiya in baka iya magana sosai ba, to mutum zai gaji.
magana da To kamar ka taɓa zama Najeriya na wani lokaci mai ɗan tsawo haka?
Shine bayan wannan, to na yi wannan course ɗin na harshen Hausa tare da ƙungiyar mu haka wata 2. Sai shekara bayan an yi shekara, na dawo ni da kaina in yi bincike na na doctor. Shine aka bani scholarship, tallafin karatu. Na zauna kusa da ƙofar sabuwar ƙofa a Kano.
Haka.
Na zauna a Kano na fi shekara.
Kakan je gida to haka hutu ko kawai ka zauna
Na zo na yi shekara ko wata 13. Sannan na koma gida, na yi kamar wata 2 haka, sai na dawo kuma na yi wani kamar shekara wata 6.
Sannan ka gama bincikenka.
Na gama bincike, na koma jami'a in rubuta thesis ɗina.
Thesis ɗinka, eh. So lokacin da kake zaune a Kano, wato duk abinciccika na san irin na Hausa duk kana ci. Tuwon shinkafa, tuwon masara, tuwon dawa.
Tuwon masara, tuwon dawa, miyar kuka, miyar kuɓewa, ɗan wake.
Duk ka iya ci.
Na iya ci. A ɗan wake, ina jin daɗin ɗan wake.
Kuma ka iya cin, kana son tsire haka da balangu.
Ina son suya.
Eh, kamar me za ka ce ka fi sha'awa a al'adar Hausa?
Karɓar baki. Da kuma za a iya cewa al'adar hira. Na san abin da ya bani sha'awa kuma ina jin daɗinsa. Bahaushe zai ce mun yi hira mai daɗi. A turancinmu ba mu da irin wannan magana.
Ba za a iya fassara da Turanci ba.
Za a iya cewa "We had a nice conversation."
Bai kai daɗin a ci.
Hira mai daɗi, kaman ka ci abinci mai daɗi, kaman ya daɗi ne.
Eh, daɗi.
It's like pleasure.
Eh, na gane.
Ba ma wannan ya bani sha'awa sosai.
To madalla, Farfesa Rudolph Gadio kenan wanda aka fi sani da Rudy Sani, malami a Jami'ar New York ta Amurka. To sai a garzaya shafinmu na bbchausa.com domin kallon bidiyon wannan hira da za mu wallafa har a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na takwas a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkan ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ki iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba, ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12 da minti 1 agogon GMT na ranar 1 ga watan Yunin 2023, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da minti 59 agogon GMT na ranar 20 ga watan Agustan 2023.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar.